Mijinta yana neman mu'amalan aure da ita da wata da ita, su uku ma a lokacin auratayya. Duk namijin da ya shekara 50, 55 yana tare da matarsa da ke da shekara 40 ko da 30 ko wani 50, ya duba girman Allah ya haƙuri da auren yarinyar take da shekara 20 ko 22. Kowane halittar namiji ka gani da halittar mace a duniya suna da personality, ma'ana ɗabi'u guda biyu.
Wasu major matsaloli ne a yanzu currently, manya-manyan matsaloli da suke damun gidajen auren wanda mutane ba su san shi ba?
'Yan arewa duk abin da yake alkhairi ne, 'yan arewa ba sa yaɗawa.
Muna miki barka da zuwa wannan shiri namu na Widen TV, inda muke tattaunawa da manya-manyan mutane da suka yi nasara a harkokinsu na ayyukansu na rayuwa. To, kafin mu shiga cikin shirin, za mu so mu ki gabatar mana da kanki yadda ya kamata mu gabatar da ki.
Yauwa, to na gode. Sunana Bilkisu Hussaini Ummi, wanda aka fi ni sani na da Kiss Beauty World.
To, mutane da yawa suna ganin yadda kike sayar da magunguna, abin da ya shafi auratayya da kuma irin gudunmawa da kike bayarwa. Za mu so ki ba mu labarin ya aka kika fara wannan kasuwanci na sayar da kayayyaki na abin da ya shafi aure da gyaran gida na aure.
To, da farko dai shi duk abin da mutum yake yi ko kuma duk abin da baiwa ne Allah ya baka, ina ganin komin daren daɗewa mutum zai zo ya realizing shi wannan part ɗin shi, kaman hanyar da kake a kai kan tafiya. So ni ba wai an ce min ba ne na sayar da kayayyakin mata. Akan yanayin rayuwana na aure, dalili da ya sa na bi diddigi kan sanin magani, abin da ya shafi maganan auratayya wanda kuma ba su da illa. To a ta inda na fara kenan. Na zo na samu wani product ɗina guda ɗaya wanda na ga sam an fi sani na da shi kowa da kowa, mai suna Cleopatra. Aka zo akan wannan maganin da na yi amfani da shi, na ga yanayin kyan shi da tasirin shi, sai na ce to bari in fara ba ma ƙawayena da suke around me, circle ɗina, sai su ma na fara ba su, su ma suka fara ba wasu. To a haka sai na yi deciding da ni da maigidana, tun da ina ɓoye abin ma bai sani ba, har saboda abin ya samu karɓuwa wurin mutane, har na zo irin kowane lokaci ana sa a mun magana, ana mun magana ne ina zaune tare da shi. So sai yake tambaya na menene wannan abun? Sai nake ce mishi ai wani magani ne wanda na haɗa. Yana tambaya na maganin na menene, nake gaya mishi ga yanda yake. So har sai ya zo ya ce to why not ki fara, tunda abu ne wanda kike da baiwa akai, why not ki fara ki sayar? Sai na ce mishi to shikenan. Sai kenan na fara sayar ma mutane.
To, kafin mu shiga cikin shirin gabaki ɗaya, akwai zaki ga likitoci musamman wanda suka karanci irin medicine haka za su fito musamman a kafafen sada zumunta suna cewa ai magungunan ku ba na gaskiya ba ne, haɗe-haɗe ne, suna da implications, wasu ma suna janyo wasu cututtukan. Me za ki ce, me kike cewa ko kuma me za ki ce dangane da irin masu maganganu irin waɗannan?
Maganan su gaskiya ne, saboda duk abin da ya shafi abin da ka sani ya fi abin da baka sani ba. Scientifically akwai wasu type of herbs da suke nan wanda amfani da su, a kamar a ce misali cokali ɗaya ne za a yi amfani da shi, wanda yake da karatun yake da ilimin ya san cokali ɗaya ne za a yi amfani da shi. Wanda kuma bai da karatun zai sa cokali uku ma a ciki in the name of yana amfani da magani a jikinsa, kuma illa ne a kansa. Sannan ta ɓangaren maganan herbs, abin da ya shafi maganan herbs, akwai wa'anda suka san karatu kan herbs. Wa'annan da suka san karatu kan herbs babu yadda za a yi su baka abin da zai kawo maka matsala. Kamar mu kenan da muka karanci herbs, muka san menene herbs, mun san me za mu yi amfani da shi, mun san menene ba za mu yi amfani da shi ba. Amma akwai wasu wanda ba su yi karatun shi ba, a haka kuma za su ɗauka kayayyakin suna sayarwa, sai kawo cututtuka iri-iri. Kuma akwai oxidization, abu ne wanda idan ka ajiye, a lokacin da ka ajiye magani a Misali, inda ake da datti ake haɗa magani da inda yake da tsafta ake haɗa magani ba ɗaya ba ne. Babu wanda zai ce a cikin likitoci da za su ce kan cewa magunguna da ya shafi maganan na gargajiya yana haifar da wata matsala. Wannan in ba zan yarda da shi ba, amma idan suka ce waɗanda ba su san magunguna ba suna haɗa suna ba mutane yana kawo musu matsala, to wannan in maganansu gaskiya ce. Abin da ya shafi maganan herbs, you have to study herbs. Ka san menene herbs ɗin da kanta kafin ka fara amfani da ita. If you don't know herbs, kana amfani da shi, in ka yi amfani da shi in a very, in yayi yawa, yana haifar da problems iri-iri. Wannan in haka yake.
To, a matsayinki na wacce take siyar da magunguna, musamman abin da ya shafi na gargajiya, wajen zamanantar da shi da ingantar da shi. Shin wace hanya kike gani ya kamata ma hukumai na musamman na gwamnati su bi wajen ganin sun regulating wannan tsarin, musamman na sayar da magunguna, saboda kar ya dinga cutar da al'umma? A matsayinki na wacce kike cikin wannan harkar.
Eh to, ka san magungunan gargajiyan ɓangare daban-daban. Akwai wasu zaka ga ɓangaren su abin da ya shafi maganar lafiya ne gaba ɗaya. Yanzu zaka gani a London akwai courses da yawa da zaka gani mutane za su yi enrolling akan maganar herbs. Idan baki enrolling a wannan course ɗin ba, ko kuma kina son ki gane a Najeriya, a Najeriya ma akwai waɗanda suke koyar da magunguna na herbs. Wanda ai su ma gwamnatin Najeriya sun san da su kuma sun yarda da su. To a dalilin sanin su haka da aka yi da kuma yarda da su, ya kamata irin association ɗin ta tabbatar da wayewar kai, ma'ana kina da ilimi akan wannan abin da kike yi. Idan kina da ilimi akan wannan abin da kike yi, daga nan sai a bakki ki ci gaba da sayar da magani. Ba wai kara zube kowa ya tashi yana sayar da kayan mata. To wannan aspect ɗin kuma na kayan mata namu shine zan yi maka magana akai, because ka gani magungunan da nake da shi, bana da maganin da ya shafi matsalar ciwon ciki, matsalar ciwon kai, akwai masu irin magungunan. Amma ni ta ɓangaren spicing up marriages shine ta inda nake. Kuma na san me zan ɗauka in ba ma mace, kuma adadin da za ta yi amfani da shi, kuma na san idan kika yi amfani da shi abin da zai baki, sannan kuma idan akwai wani side effect in kin gaya min, wanda ma bamu taɓa encountering ba, in akwai kin gaya min, mun san menene za mu baki, because magungunan mu are more of Ayurvedic. Maganin mu, they are not of kamar a ce maka herbs. Herbs da Ayurvedic akwai differences. Ayurvedic medicines ne wanda aka fi amfani da ita ta wuraren su India. Nigeria ma ban fuskanci mutane suna yawan amfani da shi ba. Sannan if you want to know more of Ayurvedic medicines ɗin, sai ka yi karatu da kanta. Abu ne da wanda sai ka yi mata karatun kanta.
That means cewa kayayyakin ki yawanci kina kawo su daga India kenan, ba a Najeriya ba.
Yes, yawancin kayayyaki na kamar wasu herbs, kamar Najeriya ba ta grooming irin herbs ɗin, wasu kuma zaka gani irin abu ne da ya shafi maganan su oils, sai ga kuma a Najeriya babu irin oils ɗin, yawancinsu daga India ake importing ɗinsu kayayyakin mu, because muna kan karatu kullum, kullum, kullum muna kan ida karatu, kuma muna kan karatu because muna son mu ba ma mutane abin da zai amfane su, ba wai kuɗin ne da za mu yi making muke kallo ba.
Haka.
Eh.
To, na san kin daɗe kina sayar da abin da ya shafi kayan mata, abin da ya shafi aure, har ma da irin kaman magidanta za su iya zuwa wajenki su faɗa miki matsalolinsu, ki ba su shawarwari. Shin wani labari ne watakila kika taɓa ji daga wanda suke zuwa wajenki wanda ya girgiza ki, ya baki mamaki a harkar kasuwancinki?
Ai ta ɓangaren maza, maza are more of counseling. Wasu ma za su zo da matansu wurina akan i counseling insu kan abubuwan da ke tafiya tsakaninsu. Wasu za ka ga kuma matan ne da kansu za su zo su gaya min cewa ga abin da suke fama da shi tsakaninsu da mazajensu. So ni kuma a ta ɓangaren part ɗina da na sa batun maganan kayayyakin mata, na san mata iri-iri za su zo gurina. So in order for kada in misguiding kowa, kada in gaya ma wata, "Oh, ina da maganin da in kika yi amfani da shi za ki samu duk abin da kike so without working, without kina ma mijinki biyayya da wasu abubuwa." So sai na ƙara Koma na yi karatu akan marriage counseling. So wannan in ya sa dalilin da ya sa mata da maza suna yawan zuwa wurina, sai ina counseling insu ta ɓangaren auratayya. Akwai specific labari da na taɓa bayarwa akan abin da ya shafi maganan wata da ta zo ta kawo min magananta da ya shafi mijinta yana neman mu'amalan aure da ita da wata da ita su uku ma a lokacin auratayya. So wannan labarin shine abin da a cikin tun da na fara irin harkokin nan ya girgiza ni sosai. Amma apart from it, any other abu haka muna iya mai containing in shi insha Allah.
To, da abin nan ɗin ya faru, ya kika ji abin? Kin ji shi akan cewa irin wannan abu yana wahala irin faruwa, irin baki taɓa tsammanin shi ba, ko kuma ya lamarin yake?
Sosai kuwa Yusuf, a matsayina na wacce nake zaune matan gida, rayuwata ta fara a gidana ne, kuma sai in iya maka wata 3 ma ban fita waje ba. So ni ba mutum ba ne mai ƙawaye ko mutane ko ina shiga jama'a, ba ni ba irin mutum ba ne haka, irin daidai abin da inda nake gurin nake. Kuma labarin nan har gida ya biyo ni ya same ni labarin. So ta ina ne ba zan damu ba? Dole zan damu, zan iya a irin ina tunani a irin abu haka yana faruwa ko kuma dai mafarki nake yi. Na shiga damuwa sosai, ina tunani yanda zan yi, ya za a yi wannan lamarin da ke faruwa in my own power and knowledge, ya za a yi I stopping in wannan lamarin. But I don't know, ban san yanda zan yi ba, because abu ne wanda sai dai mutum ya koma yana istighfari ma Allah. Saboda in ka ma bari dole sai ka tuban ma Allah dan ka taɓa yi.
Tabbas.
So irin wa'annan abubuwan su ne abin da na daɗe ina tunani.
To a arewa a yanzu, kamar mu ce generally a Najeriya ko arewacin Najeriya ma, za ki ga ana aure sosai, za ki ga duk kusan duk sati ana aure sama da 1000. Amma kuma kullum kuma auren ƙara lalacewa yake, kullum saki ake yi, kullum za ki shiga social media mata complain, ai maza kaza kaza, mazan ma suna complain. Menene asalin matsalar da take damun yawancin arewa aure a arewacin Najeriya a rayuwar mu ta yau?
To, zan gaya maka, kuma masu kallo ma za su ji.
Haka.
Shi rayuwa ko yaya kake is manageable. Dole you have to manage life. Duk yanda ka samu kanka dole ka yi managing. Either ka samu cikin hardship ko cikin wahala ko daɗi ko yaya. For me, my opinion, ban san opinion in masu kallo ba. Duk namijin da ya shekara 50, 55 yana tare da matarsa da take da shekara 40 ko da 30 ko wani 50. Ya duba girman Allah ya yi haƙuri da auren yarinyar da take da shekara 20 ko 25.
Gaskiya.
Dalili na abu ɗaya zuwa biyu. I'm against it ba wai because addini ya haramta ba. Amma saboda irin matsalolin da ke zuwa a kan tebur ina. Idan na kalla na duba na gani, sai in ga yawancin problems ɗin a cikin saki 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 akwai rashin fahimta tsakanin ma'aurata. Dalilin haka na yi creating book. Book ɗin nan wanda insha Allah 20th of June za mu yi launching in takardar nan.
Haka.
Da zai taimaki mata su gane maza yadda za a yi ana samun zaman lafiya ba tare da wata wahala ba.
Haka.
Amma idan mace da take da shekara 18 ta auri namiji da ke da shekara 30, za ka ga problems ɗin da ke cikin gidan auren it can be manageable.
Haka. Saboda ba gap sosai.
Babu gap sosai, na ɗaya kenan. Na biyu, idan na mace ta ga tana da wani shekaru, misali kina da shekara 18, kika auri mutumin da ke shekara 55. How do you belong?
Gaskiya.
How? How do you belong?
Gaskiya, indai za a zama realistic.
Let us be realistic, mu gaya ma junanmu gaskiya. Allah ne ya halitta aure huɗu, kuma Allah da kansa bai ce ka auri mace in ka san ba za ka yi adalci ba. So you don't expect yarinyar nan take da shekara 18 da kai da shekarunka sun ɗan ja, tunanin ba ɗaya ba ne.
Ƙarfin ma ba ɗaya ba.
Ƙarfin ba ɗaya ba ne.
Ka yi tunanin cewa ba za a samu matsala ba. In at the beginning ba a samu matsala ba, sai ka ga mace tana da shekara 25, they end up sun rabu da miji.
Haka. To, wani lokaci za ki ga matsalar ba wai ni saboda ni namiji ba ne, amma saboda reality ɗin rayuwa. Za ki ga dama yawanci masu arziki za ki samu masu shekaru daga 40 sama ne, let's say 50, 60 haka. Matan yanzu yawanci ana zargin su, musamman ƙananan 'yan mata, da son bin kuɗi. Sai su zo samarin suna son su, sai su guji samarin, sai su nemi masu shekarun saboda kuɗi. Sai sun shiga auren kuma reality ya zama. To su wani irin kira zaki musu, Hajiya?
Ai kiran ɗaya ne. Duk abin da kike so a rayuwanki, idan kika yi haƙuri za ki samu. You don't have to look at namijin da zaki aura mai kuɗi. Kin auri mai kuɗi, kuɗinki ne? Ai ba kuɗinki ba ne. Kin auri miji yana da kuɗi, it's just that he is going to take care of you. A hakan ma in yana da wani responsibilities, ba lallai ba ne ya miki abin da kike so. To da ki 2-0, gara ki samu 1. Kuma 1 ɗin a isasshe.
Haka.
It should be enough for you, because in kika auri namijin da yake da hali kuma baya da time ɗinki, how do you go about it?
Gaskiya.
Idan kika auri namijin da yake da daidai gwargwado da aikinsa, amma ke ce priority shi, wani kika fi so?
Gaskiya.
Sisters ina yawan gaya musu, duk abin da zaki tafi, inda zaki tafi, don't go for money. Go for love, and the love should be fi sabilillah. Duk abin da ka sa a ciki ka ce fi sabilillah, Allah fa ba zai baka kai ɗaya ba.
Haka, gaskiya.
Allah sai ya kawo maka yadda za ka yi. Za ka ga wasu couples ne, mata da miji, they are all hustling, kuma they are living perfectly fine. A cikin gidan auren sai ka gama wasu in sun dawo daga wurin aiki ne, maybe pressure aiki ya damu mace, sai ka ga ta ɗan misbehaving, mijin ma ɗan misbehaving, amma at the end of the day za su dawo su daidaito.
Haka, ƙwarai.
Kuɗin nan da suke kallo suna bi suna bi, mata fa akwai matansu na farko a gida wanda su ma haƙuri suka yi akai kuɗin tare da su.
Ƙwarai.
So why won't you ke ki haƙuri? Ke ma ki je ki grooming naki.
Gaskiya.
Mind you, for me, ina kallo idan mijinki na da kuɗi, kina kallon wai dan yana da kuɗi, ko kuma idan namiji na da kuɗi kina bibiyansa, na banza ne. Dan ba kuɗinki ba ne.
Gaskiya.
You cannot have control of that money and do whatever you want to do with it. Ba zai yiwu ba.
Ƙwarai.
Sai dai abin da ya cire ya baki ya ce gashi nan ki sana'a, in kika yi multiplying so sai ya amfane ki.
Ƙwarai.
Kuma a haka ɗin wani fa bai cin rabon wani. Dukanmu Allah ya halicce mu, muna da Allah know our names, Allah ya san mu da sunan iyayenmu, kuma Allah ya riga da ya rubuta abubuwan da za mu yi. You cannot do something on extraordinary. Baki wani abu by force ba. Ba za ki murɗa ki canza destiny ki ba. It's not possible. Sai dai abin da za ki yi, ki ta roƙo Allah ya favoring naki. Allah ya favoring naki. But going for masu kuɗi is a problem. Saboda a gidajensu akwai problem. Maybe matan ba ta da perfection. Maybe matan tana da lacking wani abu. Ke biki sani ba, kin zo kin shiga. So how do you think matan ba za ta yi hating ɗinki ba?
Shi ma wani yaƙi ne mai zaman kansa.
Wani yaƙi ne mai zaman kansa, ina gaya maka. Wani yaƙi ne wanda yana da zaman kansa. Wani lokaci matan da suke gida da ya innocent, ba wani asiri da bibiyan malamai da suke yi. Wani lokaci differences in na age tsakaninki da mutum ne. Sai ka zo ka ce wai yau bai dawo da wuri ba, yau ya canja min, yau ya yi kaza, yau ya yi kaza, ai an masa asiri. I don't believe in that. Daga kafin ma in fara magana da ke, in na tambaye ki, oh, shekarunki nawa, shekarun mijinki nawa, ke ta nawa ne, based on abin da kike gaya min labaranki, to a wannan sunankin da shekarunkin da shekarun mijin naki, akan wannan shine zan kalla.
Shi ma factor ne mai zaman kansa.
Yes. Factor ne mai zaman kansa wanda mutane da yawa ba su gane ba.
Haka.
Sai ki kaga babu wani abu da yake na asiri baɗini a ɓoye. Differences na age yana contributing. Sannan da personality na namiji da ke kuma personality naki.
To yanzu kaman matsalar, kin yi magana akan matsalar akwai bambancin personalities na mutane wanda shi ma yana contributing wajen kawo matsala a auratayya. Ya za a yi mutum ya gane bambancin shi wannan personalities ɗin, wato ma'ana ɗabi'u daban-daban da ake da shi, musamman in mutum ya zo auren mace ko kuma mata ta zo auren namiji, ta gane cewa okay, wannan yayi daidai da personality ɗinta kuma za su iya zama tare? Za mu so ki ƙara mana haske akan wannan.
Ka san kwanakin ba akwai video da na yi, ya yi ta trending akan wani trait, wani personality na namiji wanda ake kira the lover. So the sunan takaddan da na yi is The Wise Woman Code.
Littafi ne kenan.
Littafi ne mai zaman kansa.
Ok, na'am.
Wanda ya ɗauki kowane ɗabi'u na maza kala takwas. Da traits ɗin da kuma how to deal with it and everything. Daga lokacin da zaka iya ka gane namiji wani iri ne daga traits ɗinsa, zaka iya ka gane. Kuma how do you know? A ta ɓangaren kana taɗi da namiji kafin ka aure shi, kana iya ka gane traits ɗin shi. In ba wai kin yi diverting attention ɗinki to something that is not meaningful ba.
Haka.
Misali, kamar wasu yanzu suna soyayya da namiji, kawai focus ɗinsu yanda zai yi ta ba su kuɗi ne.
Haka ne.
So instead of ki ta focusing akan ya ta baki kuɗi, in kin san kina son ki settling da shi, why won't you start looking at his traits?
Haka.
Traits ɗin shi nan, okay, wani irin namiji ne, wani irin kala ne, ya yake, me yake so, menene baya so, ya zan yi in zauna lafiya da shi.
To za mu so ki ɗan faɗa mana ɗan, duk da cewa na san yana cikin littafin ki, ba za kuma ki so ki buɗe mana komai ba.
Ba zan so in buɗe ba.
Yauwa, to ki ɗan faɗa mana ɗaya kaɗan haka.
Ai ɗayan kamar yadda na faɗa a wani bidiyo na da na yi magana a The King da kuma The Lover. So zan riƙe maka a The King ɗin. The King ɗin personality ne namiji. Kowane halittar namiji ka gani da halittar mace a duniya suna da personality, ma'ana ɗabi'u guda biyu. Da secondary da kuma dominant.
Haka.
Sai ka ga wani namiji za a ce, oh, the king ne. A matsayin shi na the dominant secondary archetype ɗin shi kenan. Sai ga the king ne, sai ka gani tana ganin wasu ɗabi'u ɗabi'u da ɗabi'u, sai ta ga can kuma ba irin wannan ɗabi'un ba. To kowane namiji yana iya hawa ɗabi'u biyu ne a duniya. Akwai wanda suke hawa ɗabi'u uku ma, amma they are rare.
Haka.
Yawancinsu ɗabi'unsu biyu suke ɗauka.
To ya ɗabi'un the king yake a misali?
Eh, ɗabi'un shi mutum ne wanda duk abin da aka ce maka the king, ai kowa ya san yaya sarki yake.
Sarki ne.
So amma zan iya in gaya maka ɗabi'un the king ɗin a kaman a dunƙule.
To.
Yanda idan littafin ya zo, kowa ya so ya siya, ya samu littafin, zai ga irin abubuwan da yake ciki.
Na'am. Haka.
So ba na son in je deep a takardan saboda ina so when the time ya zo aka yi launching, kowa ya samu ya siya, ya zama yana tare da shi.
Karanta.
Kowane lokaci kina neman wani abu, kina son ki gane wani abu, kina iya ganewa ta takardar. Trait in the king. Respect him, respect him publicly.
Wato ma'ana ta girmama shi a gaban kowa da kowa kenan, a gaban mutane.
Aha, correct him privately.
Eh, haka ne kuma gaskiya ya kin ga ya kamata kenan in za ta yi mai gyara ko ya yi wani kuskure, ya zama daga ita sai shi, private.
Eh, to ai sarki da ke ɗaki, matan sarki na iya su ba shi shawara.
Ta gyara masa. Ƙwarai kuwa, su ma ladabtar da shi ma.
Amma a waje haka ba zai yiwu ba.
Haka ne ƙwarai.
Haka ne?
Tabbas.
To appreciate his efforts.
Ya zama a public ma a jinjina masa yana ƙoƙari.
Eh, kowane lokaci mutum yana appreciating, kamar duk abin da mijinki yayi kina yabawa, kina godiya da abin da ya yi.
Kuma gaskiya tsakanin da Allah haka ne. Yanzu kin ga yawanci maza the kings ɗin nan, saboda maybe ko kai ma as namiji in ka ga mutum zaka iya cewa wannan the king ne.
Yes.
Za ki ga idan mutum matar shi tana yabon shi a waje, har labarin ya zo masa, zai ji ya ƙara santa.
Sosai kuwa.
Kuma zai zo yana faɗa ma ya ce ai matata har yabona take, ai matata mutuniyar kirki ce, tana ganin abin da nake yi.
Sosai. Sosai kuwa.
Za ki ga maza yawanci sun tsani matar da za ta zo su ji tana complain.
Musamman ta cewa baya ƙoƙari maybe ko iya a tsakanin yaransa ma ko a waje, duk abin da yake ta ga baya bata appreciating ɗin shi yana ɓata ma namiji dai gaskiya sosai sosai haka.
Sosai. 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 So mostly wasu mazan kuma ko sun yi wa'annan matan sun wasu matan suna da irin wannan halin bai damun su, saboda su a personality su, archetype ɗinsu, su ba the king ba ne. Wani sai kaga an ce matar shi tana yawan zagin sa mene, sai ce ta yi mana. Shi ina ruwan shi, bai damu ba.
Ƙwarai, bai damu ba, ko oho.
Amma in the king ne, yana iya sakin mace akan wannan halin.
Gaskiya kai. A yawancin mazan the kings ne.
Yawanci suna da ɗabi'u biyu kamar yadda na gaya maka, secondary da dominant. Wasu ba the king ba ne, wasu the warriors ne, sai suna da kamar secondary one ɗinsu as the king.
The king.
Kamar ɗabi'u ne biyu da namiji yake ɗauka. Wani zaka ga the king ne kuma the lover ne.
To yau sai kuma the lover ɗin nan, shi ma na ga yana da muhimmanci mu san shi. Eh, wancan the warrior da sauran rikin ba za mu bayyana su ba. Eh, za mu bari sai a karanta a littafin, amma faɗa mana the lover ɗin.
To the lover in ka gani kwanakin baya a bidiyon da na yi akan the lover. Shi ma bari in karanto maka a ciki. The lover ma'anan shi is the romantic and emotional man. Traits in wannan, he is expressive. He is romantic. He is emotionally sensitive.
Allah sarki. Yes.
Trigger, emotional trigger, coldness and neglect. How a wise woman deals with a lover: she show affection, maintain attraction, and communicate softly.
Wato ma'ana shi the lover ɗin nan kaman za mu ce idan kwanakin baya a social media akwai wanda na gani ana hira da shi a kan soyayya, zaki ga yana ta kuka. Eh, yana cewa soyayya ta ba shi wahala. So wannan zai iya zama the lover ne kenan.
Zai iya zama the lover.
Zuciyar shi a karye take gabaki ɗaya. Har wasu ma ki ga a comment suna mai dariya su ce a wannan ai an yi asarar namiji waye waye, maybe wataƙila su ba kamar shi suke ba.
Eh to, shi gaskiya the lover na mutum ne wanda idan mace tana da shi as saurayi ko as miji, gaskiya is a 50-50.
To.
Za ta ji daɗi kuma a zama da su akwai wahala.
Saboda naci.
Affection is a food for a lover.
To fa.
Duk abin da zaki masa a duniya in baki bashi affection ba.
Soyayya.
Misali wani ma zaki gani in the lover ne yana competing da affection inda kike ba 'ya'yansa da cikinsa. Akwai maza haka ai. Sai ka ga shi wannan namijin shi yake so matar ta nuna mashi soyayya more than akan yara.
Mutum fiye da 'ya'yan shi.
Fiye da 'ya'yan shi.
To fa.
So wannan ai su the lovers ne. Wa'anda affection is a food for them. The lover namiji in dai the lover ne, za ka ga shi rayuwansa duk abin da zai yi ya ga ya faranta ma mace zai yi. Duk abin da zai yi ya ga ya faranta ma mace.
To ko su ne za ki samu yawanci idan matan nasu su ba the lovers ɗin ba ne, in kuma mutum the lover ne sai je yana bin wasu mata a waje kenan.
Sosai kuwa. Su suka fi ma yawa. Ai shi the lover is a seeker. He is a seeker. Mutum ne wanda duk inda love yake yana seeking. In yanzu misali kamar ni yanzu nan, yanayin irin waƙoƙin da Auta MG Boy yake yawaita yi, sai in ce shi the lover ne.
Saboda yanayin yadda yake waƙa soyayya.
Yanayin waƙoƙinsa na soyayya ne, soyayya ne, soyayya ne. So kuma ƙwaƙwalwansa da kansa da yake creating waƙoƙin kuma na soyayya, ai akwai dalili. Sai in ce shi the lover ne. Because yanda yin waƙan, ko kai ba the lover ba ne, waƙoƙin Auta MG Boy yana sanyaya zuciya. Misali ni kaina ina son waƙoƙinsa, amma fa wai ba dan ni the lover ba ce.
Bara ki faɗa mana na ki.
A'a, kawai dai ina son waƙoƙinsa.
Eh, kuma a matsayin ki na expert kin gane dai shi the lover ne.
Na gane shi yawancin waƙoƙinsa in tunda na san waƙoƙinsa, ko yaya waƙoƙinsa kai ko da na yabo ne yayi, ba ma kamar album da yake sakewa na kowa da kowa ba, ko da kamar yayi ma mutum ɗaya ne waƙan, akwai wannan shauƙin da zaka ji a waƙansa na shi the lover ne.
Haka. To, na Yanzu kin ga at least mun ji yanayin yadda mutane suke bambancin su da kuma kin ga ya kamata kenan, kina nufin idan mutum the lover ne ya nemi mata the lover kenan. Idan mutum the king ne kuma ya nemi mata the king.
Misali, ba haka nake nufi ba.
Ok, to ya abin yake?
Ka san shi personality mutane, combination na personality ya kasu kashi-kashi. Misali, yanzu na gaya ma akwai secondary, akwai dominant. Idan namijin da yake da personality biyu, ɗabi'a biyu yana hawa. Misali, if he is the king, he is the warrior, ya samu the queen, ita kuma ta mace kenan. To za ya samu, za ka ga wannan saboda duk wani trait inda the king yake da shi, the queen ita ma tana da shi. Za ka ga wata mace irin ita fa mace ce amma personality ta is she is the queen. So za ta ta yin abubuwa irin yadda shi ma the king yake.
Na sarauta sarauta.
So in ita namijin mai sarauta ne personality, macen ma mai sarauta ne, to sai sun fi zama lafiya.
Saboda ɗabi'unsu.
Saboda ɗabi'unsu. Ɗabi'unsu zai tafi daidai. Abubuwa da to ko da a ce secondary in shi he is the lover. Misali inda the king in shi the king, sai shi secondary shi ya zama the lover. So zaka ga da macen da take the queen za su zauna lafiya daidai.
Haka ƙwarai. So wannan gaskiya abu ne wanda yake da muhimmanci kuma na san zai taimaka ma mutane da yawa, musamman matasa da 'yan mata.
Sosai, musamman mu 'yan arewa.
Da 'yan arewa ƙwarai. To a matsayinki na wacce take wannan abin da ya shafi harkar kayan mata da magungunan da ya shafi auratayya. Wasu za mu so ki faɗa mana wasu major matsaloli ne a yanzu currently, manya-manyan matsaloli da suke damun gidajen aurarraki wanda mutane ba su san shi ba.
To gaskiya ta ɓangaren intimacy yana ɗaya daga cikin babban abin da ke damun mutane da yawa. Misali, shi aure ai wasu sai kaga suna mutanen arewa ba su da maganan da suke yi sai maganan abin da ya shafi jima'i, jima'i, jima'i. To shi aure da kansa in kin yi kin san abin da zaki tafi ki yi. Kai ma idan ka yi auren ka san abin da zaka tafi kai. So kuma idan mu da muke sayar da kayayyakin mata mun fito muna magana ko muna kallo yadda za a yi a gyara ta wannan ɓangaren, ba abin kunya ba ne ba. Abu ne da ya kamata a kalla a gani inda gyara a gyara, wanda abin da kuma muke yi kenan. So wannan aspect ɗin nan abu ne wanda maza da mata ya kamata su yi ƙoƙari su gyara wannan ɓangaren intimacy, wato jima'i. Kowane lokaci wata za ka gani ta zo mijinta ya yi wata, shekara, wani har shekara 2 namiji bai kusanci matansa ba. Idan ka duba ka gani wasu reasons ɗin ma are not reason enough. Ita kuma belief ɗinta tana ganin kamar asiri ne aka masa. To na ji idan ta ce asiri ne aka masa in yana da mata, in bai da mata ba, waye asirin?
Gaskiya dai.
So ni as a marriage counselor, kwakwalwata bata yarda da wani abu da ya shafi maganan asiri ba. Kwakwalwata ta fi yadda akan efforts. You make efforts.
Yunƙurin ƙoƙari Haka.
Duk in ka san mijinka yau ba mai ɓata rai ba ne, ya ɓata rai, in ya dawo gida ka nema me yasa. If you can sit and discuss, fine. If baya son discussion, ki ɗan bari. Ai komai ya ɗan jima zai daidai. Yawancin problems ɗin da ke gida, ina gaya maka, da ke leading to ma rashin intimacy, akwai su irin ɗabi'u, sannan rashin attraction. Kowane lokaci ya kamata mace ta dinga neman yadda za a yi ta zama attracted to her husband. Kowane lokaci.
Tom, yanzu kamar magana attraction ɗin nan. Wasu abubuwa ya kamata mace ta yi don ta samu attraction wa wani waje mijinta?
Exactly. Ni as matsayina na marriage counselor, I cannot just come and counsel you. You have to look attracted. Sannan kuma I did not give you what to do or I did not give you what to use for attraction. Kamar likita ne ki je wurin shi a asibiti. Kin tafi wurin shi kin ce ciwon kai gare ki. Ya gama surutu da ke bai ɗauki abu ya baki ba.
Na gani ba.
Gobe ba za ki dawo wurin shi ba.
Ƙwarai.
Wanda kika tafi wurin shi kika mai complain har ya ɗauki wani abu ya baki. To wannan abin da ya baki ya fi wanda bai baki ba. So muna da kamar misali su kwalli, su powder, Su sabulan wanka, we have so many things for attraction. Abin da ya shafi maganar mace ta yi wanka a kowane lokaci saboda ta dinga samun attraction tare da mijinta by skin inta and other selected perfumes da wasu abubuwa wanda suke ingredients ɗinmu ne, sirrin kamfaninmu ne, wanda muke giving out for mu haifar da wannan attraction ɗin tsakanin mata da miji. So wasu sai kaga suna ganin kamar tsubbu ne and everything. Inda za ki iya zuwa ki saya man da zai sa fatan ki ta yi haske, ki yi kyau, me kike nema? Ba attraction ba ne?
Attraction ne.
So yawancin abubuwan mu, ko ƙanshi turare muka ba da in form of attraction, ba tsubbu ba ne. Abu ne da ya shafi magana aromatherapy. Wani course ne mai zaman kanshi ma masu sayar da turare da suka san me suke sayarwa, sun san abin da nake magana. Za su samu irin wasu irin turaruka ne wanda they are selected perfumes wanda you will know akan karatun da kai in kayi kenan. Duk wanda kaga ya zo yana faɗin wani magana da ba daidai ba, ko maganan shirka, maganan tsubbu, mutum ne wanda bai da ilimi. Dan duk wanda yake da ilimi ya san abin da yake yi, ya san wannan abin ba shirka ba ne. So za ka gani perfumes ɗin za ka ɗauka mun yi karatu akan wannan angle ɗin ma saboda mu ba ma clients ɗinmu mafita.
To haka ne. Yanzu ina son akwai abin da kuma nake so za mu tattauna a kai wanda yana damun mutane sosai, musamman matasa. Bloggers da muke da su yanzu ba su yaɗa labarai na kirki, na alkhairi da ya shafi auratayya. Kullum masifa da bala'i da damuwa suke ɗorawa a shafinsu, wanda su ma suna da hujjarsu, wanda I can reason with them. In sun saka na alkhairin, ba su samun engagement, account ɗinsu yana yi low, wanda yana affecting ɗin motivation ɗinsu. Amma mutane sun fi son abubuwan sharri. Su kuma sai suka daina ma sa alkhairin, suka koma zuba sharri, wanda wannan kuma yana affecting ɗin preparedness ɗin musamman mata da maza ɗin matasa. Sai ya sanya ma mata tsoron yin auren. Wata ma sai ta ji dalilin labarai na aure da yake ta tafiya, masifa, wannan ta daki wace, wannan ta yi kaza, sai ta ji ma ba ta son auren. Shi ma namiji sai ya ji yana tsoron yin auren, wanda kin ga yana affecting ɗin society. To me za ki ce dangane da wannan?
So in gaya maka gaskiya, wannan is one of the reason da muka yi creating wannan takardan. Na ɗaya kenan. Ka san Allah da ya aiko mala'iku, Allah da ya aiko mala'iku wurin annabawan Allah su kawo annabta. An kawo musu ne akan su yadda ko kar su yadda. Duk annabin da ya ɗauka ya imani a kai ya gaya ma jama'a, ya zama guidance a wurinsu. It's left for him or us ko mutane na duniya su yadda da shi ko kar su yadda da shi. So exactly, wannan takardan is a guidance for 'yan mata da wa'anda ba su yi, wanda suke cikin gidan aure. Sannan secondly, maganar da ka faɗa akan bloggers. Bloggers in you will tell me 'yan arewa ko kuma 'yan kudu, ko duka bloggers kake magana?
'Yan arewa.
Na gode. So idan ka ce 'yan arewa, 'yan arewa suna kallon damuwansu ma suna facing a kai ne? Ai, gaba ɗaya mentality na ɗan arewa ya tashi daga abin da zai amfane sa zuwa abin da is not reasonable. Is not important. Ka gane? Ai, yaɗa alkhairi ya fi yaɗa sharri ai.
Gaskiya.
Idan ka ɗauki alkhairi ka yaɗa shi ko yaya yake, idan wani kai motivating ɗinsa akan wannan alkhairin da ka yaɗa, ai ka samu lada.
Haka ne.
Ba abin da ya fi aure daraja a duniya. Babu. Sannan idan wata tana da auren, ta ga wani blogger ya yaɗa sharri, ta yi amfani da sharrin, to me ya yaɗa?
Gaskiya.
Ka gane, ban ce a rufe sharri ka a fito da shi ba. Wani sharrin idan ka fito da shi, za ka yi tsokaci a kan sharrin, sannan za ka yi counseling mutane. You will be a guidance for them. Amma 'yan arewa, duk abin da yake alkhairi ne, 'yan arewa ba sa yaɗawa. Abu ne da ɗan arewa zai zauna ya kalla, ah, why is it that yawancin problems ɗin ma mu ne muke gani? Haka duba yanzu, wani zai gani ai kawai shi da ya zaɓi mutumin da zai zo ya kyautata masa, ya gyara duniyan, ya gyara garin, jihar gaba ɗaya, gara ya zaɓi wanda zai cika masa aljihu.
Ko da zai cutar da shi.
Ko da zai cutar da state gaba ɗaya. Sannan bayan ya cutar da state ɗin, kai kana tunanin cewa kai dai ba a cutar da kai ba, to za a cutar da 'ya'yanka ko jikokinka ko tattaɓa kunninka, to ba an cutar da kai ba?
Gaskiya.
So what is the use? Babu amfani. Ka ƙi cikan aljihun, ka gyara state ɗin. Idan Allah ya ga niyyanka mai kyau, sai ka zo ka amfana.
Gaskiya. To kin ga dama gaskiya yana daga cikin dalilin da ya sa muka fito da waɗannan shirin namu, saboda mu ga yadda za mu dinga tattauna matsalolin da suke fuskantan mu a matsayin mu na al'umma a arewacin Najeriya, da kuma ganin yadda za a gyara tunanin mutane. Wanda da kaɗan da kaɗan, kamar da kike faɗa, shine small effort da mutum yake making, in wannan yayi kaɗan, wannan yayi kaɗan, sai ga an tara ya zama ya girma kuma an canza tunanin mutane.
To misali, maka misali, kamfanin nan da muka yi building in shi da wasa da wasa. Kamfanin nan ba mu yi building ba mu ce matan aure za mu sayar ma da kayan mu ba saboda strategy. Babu. Mun ce matan aure ne kawai za mu sayar ma da kayan mu saboda mu rage wani problem da ke gidan aure.
Haka. Kamar wanne?
Kuma Allah, irin problems ɗin da yake gidan aure, maza ba su kula matansu, suna bin mata a waje, duk wannan abubuwan duka irin problems ɗin da ke cikin gidan aure kenan. Ke da kike waje, ai in kina so ki shigo, in kina ganin kamar wata zaka gani ma ba auren shi take son ta yi ba, kawai ya ta sponsoring ɗinta.
Ci kuɗi kawai.
Ya ci kuɗi, kuma matarsa ta gida tana cikin wahala. What do you say about that?
La wataƙila ma baya ba ta sisi.
Shine nake gaya maka. So a dalilin haka muka yi creating wannan kamfanin, da yake Allah ya ga mu mai kyau ne, ya ɗaukaka kamfanin ya kai shi har inda ba mu yi tunani ba.
Gaskiya. Haka ne. Ƙwarai.
So why won't you ka mutum ya zauna ya duba girman Allah ya yi wani abu fi sabilillah?
Gaskiya.
A dalilin maganan da muka ce matan aure kawai, mun samu recognition internationally, ba inda ba mu samu ba. So a wannan dalilin kaɗai ya sa mutane sun yi appreciating ɗin abin da muke yi. Kuma 'yan matan ba wai ba su saya ba, suna aikawa a sayan musu kayan ko su zo da kansu. Muddin a magana da nake da mutane na gane kai baka da aure, ba zan sayan maka da kayan ba.
Gaskiya. Yayi.
Saboda kaya ne wanda karatuna ne, ilimina ne, wahala ta ce, zufa fana ne. Ni yanda nake son amfani in sayar da kayana haka zan yi. Ban hana kowa ya zauna ya karatun ba. Har yau maganar da nake gaya maka, kullum ina cikin karatu. Yau idan zan ɗauki wannan abu kaza da nake ganin abu kaza innan zai haifar da gyara ne, sannan in samu in ce okay, an gane cewa abun nan baya da kyau ko ba zai iya haifar da gyara ba, ko nawa na kashe na mallaki abun nan, zan yi discarding ɗin shi.
Haka. Tom. Hajiya, yanzu a matsayinki na wacce kike ganin kafafen sada zumunta, kina ganin abubuwan da suke faruwa. Kuma dama yawanci komai yana faruwa ne daga gida, daga family. What are the major implications, wasu matsaloli ne kike iya hanga cewa muna dosa a matsayinmu na al'umma a yanzu based on abubuwan da suke faruwa a ƙasa?
Gaskiya dai ni, for me, ya kamata kowa ya ɗauki pillow ya relaxing, ya yi tunani. I'm not saying kada mutum ya yi tunanin abin da zai amfane shi da kanshi. Amma mutum ya dinga kallon me zai amfani duniya.
Haka.
When you are lost in this thinking, za ka samu mafita da yawa. For me yanzu in na ɗauki abu as agenda, na sa shi ina tunani, sai kaga Allah ya kawo min mafita akan abin da nake tunani.
Ƙwarai.
Mutane ya kamata mu zauna muna tunani abin da zai amfane mu. Oh, matsalan insecurity a Najeriya, matsalan kaza, matsalan kaza, matsalan kaza, kowa na magana a kai. Instead of magana a kushe, a faɗi yanda za a yi mana. Ka zauna ka yi tunani, kai what did you bring to the table?
Solution.
Me za ka ka as solution? Don't think about the problem and keep on ka ta yaɗa problem, kana yaɗa problem ɗin. Why not? In kai thinking about problem, think about solution.
Haka.
Ni I used to think about problem and I used to think about solution.
Haka.
Ina yawan tunanin matsala, sai in ce to amma matsalan nan in aka yi kaza aka yi kaza ba za a fita ba?
Gaskiya.
So I can only talk based on my field. Abin da ya shafi maganan su kayayyakin mata, kamar yadda ka kalla, ba just selling kayan mata ba. I migrate from selling kayan mata to Marriage counseling.
Counseling haka.
Daga marriage counseling ne migrating, na je na koma na karanta karatun herbs. Daga karatun herbs na koma na je ina karatun nursing. Abubuwa da yawa ina yi.
Masha Allah.
Okay, ina da clients internationally. How do I communicate with them yanda ba zai ba su wahala ba? Because magana da su in is a problem for me. Na je na shiga makaranta, oh, ina French, ina koyan French, ina koyan Arabic. So ina gaya maka kamar yadda kwakwalwata take aiki. Instead in za su iya zama suna yada ga masifa, ga masifa, me yasa ba za su tunani yadda za a yi yada solutions ba?
Alkhairi ba, su inganta ma kansu, personal development ɗinsu da iliminsu.
Yes, at least ai in gwamnati tana kaman a Nigeria, a duniya gaba ɗaya akwai genius ai. Akwai wanda suke nan zaman su kawai, su tunanin su ma kawai yanda za a yi betterment of the world ne. Ba wai kawai ka fito ka yi taɓargaza ake cewa ko ka yi ta maganganu maganganu akan mutane.
Barna.
You focus on ya za a yi a samu canji. It's better.
Gaskiya. To alhamdulillah. To Hajiya, mun zo ƙarshen wannan shiri, amma ba mu sani ba ko akwai abin da kike so ki faɗa wanda ba mu tambaye ki ba, ko wani saƙo ko wani bayani, wani open mic ne da kina da damar ki yi bayani akan komai.
So misali kamar yanzu maganar da na gaya maka na ƙarshe.
Na'am.
Ni haifaffiyar 'yar Neja ne. Babana Bafulatani ne, mamana Nupe ce. Muna zama a Naija. Rayuwata na tashi, tun da na tashi ina yarinya zuwa girmana har na yi aure na bar Naija, ban taɓa ganin jirgi sama ta tashi a Niger State ba. So akwai lokacin da His Excellency mai girma gwamna ya, wato Muhammad Umar Bago, ya kawo, ya yi, suka yi launching in jirgin airport inda ake tashi a Niger State. Sai na ce to ni zan tashi in je Niger, amma ba zan bi ta mota ba, tunda abin da ya abin alkhairi ne, zan sayi jirgi in tafi. Da na sayi jirgi daga Abuja zuwa Niger State 25 minutes ne, in za ka tafi a mota awa 2 ne ko 3.
Ƙwarai.
Da na hau jirgin nan na tafi, ni kaɗai ce fasinja.
A jirgin?
A jirgin ni kaɗai ce fasinja.
To.
Na sauka airport ɗin, na ga airport ɗin babu wani abu da ake yi. Daga nan tun a gurin, kamar yadda nake gaya maka, irin tunanin da mutane kamata su zauna su engaging a kai, abin da zai benefiting in duniya da kansu and make changes no matter how little it is, ya fi akan wannan taɓargazan da suke yi. Na sauka, wanda na sani a wurin na tambaye shi ya aka yi ni kaɗai ne fasinja.
Fasinja.
Sai ce min ya za a yi mutane za su je Abuja ba za su bi jirgi ba. Daga Minna zuwa Abuja is 3 hours, at least 3 hours.
2 hours. 3 hours.
Ba za su bi jirgi ba, ai gara su je su bi motan kasuwa, jirgi is 100 and something thousand. Sai na ce but I paid it, na biya kuma na zo. Kuma I believe yanda ni nake da zuciyan da zan biya jirgin nan in zo, other people are out there kuma masu kuɗi ne, they can do the same thing.
Za su iya, ƙwarai.
Ya kamata su yi. Ai a Niger State ɗin akwai elite members ai. Kuma kawai dai na dai ruɗe dai haka dai, na ce mishi to sai an jima, na tafi.
Sai an jima, ƙwarai.
Next time jirgin da zai na saya to and fro ne. Da zan dawo aka ce cancel jirgi, an yi canceling. Sai irin nake tambaya me yasa aka yi canceling jirgi, sai aka ce saboda babu passengers. Sai na ce to, sai na bi mota na dawo. Sannan na sake sayan ticket na biya daga Abuja zuwa Niger.
Niger.
Na je Niger, sai ranan sai muka zama mu biyu ne passengers. Sai ce alhamdulillah akwai changes, ba ni kaɗai ba ne.
Ƙwarai.
So da na zo na tafi Niger, sai na ce to ni am from the state, me zan yi in taimaka saboda in kawo ko da a ce mutum uku ne suka ƙara bin jirgi suka zo a Niger, what will I do? Sai na ɗauki brand ɗin gaba ɗaya, Kiss Beauty World, sai na kai shi Niger. Mutane sai suke cewa tunda na ɗan yi posting video akan yanayin shagon, sai mutane suka koma cewa They hope ban yi making mistake ba. Kalla daga kama shagon zuwa yin abubuwa, na samu lot of discouragement. An ta discouraging ina, an ta discouraging ina, an ta discouraging ina akan wannan abin da na yi, I make a mistake. Ni kuma na ce ban yi making mistake ba, because dama ba wai na kawo abin don in yi making kuɗi ba ne.
Ke ma ki
Na kawo abin ne saboda ko da mutum biyu suka tashi zuwa wurin Kiss Beauty World, aka ce ina Niger State, in su ya kama musu dole za su bi jirgi su zo. If they are not mobile, ko ina suke a duniya. Tunda Kiss Beauty World is already a brand, is a company. Company ne wanda internationally ba inda ba mu da mutane.
Ba inda ba ku kai kaya ma.
Ba inda ba mu kai kaya. China, London, America, ba inda ba mu kai kaya. So sai sa na ce to bari in kai brand ɗin. So kaga I am able to
Ke ma kin nuna kishi. Kin contributing to economic development na garin ki ƙwarai.
magarina. Magarina. At least kowa yana gani na as matan nan kai tana da ilimi, tana da kaza. To I'm a Nigerlite. So in na zo na faɗa ni 'yar Niger ne, people wasu ma they look down on Niger State because babu wani abu da yake Niger. Gwamna ya kai jirgi Niger, amma bai kai dalilin da ya sa mutane za su tafi Niger by air ba. Kuma as a governor akwai aikin mutane ne.
Wanda aikin mutane ne kuma su kuma su kawo abin da zai sa mutane su shigo garin ta jirgi.
Su shigo Ba aikin shi bane. In ka duba tun da nake a Niger State, ban taɓa ganin ayyukan da aka ɗauko yanzu ba ana yi ba. Idan ka je Niger State, ina gaya maka nan da shekara 4, by the time zai gama tenure shi, sai ta fi garurruka da yawa. Because abin da gwamna ya ɗauko, ya ɗauko aiki ne gadan-gadan.
Masha Allah.
So yanzu wannan project ɗin da muka ɗauko a Niger State, by the time muka kammala, it's going to be like kana Niger ne, amma ba za ma ka yi tunanin kana, za ka yi tunanin kaman kana Abuja ne. Because international standard muka kai, wanda kowa daga wani gari zai iya zuwa ya samu abin da yake so. As far as akwai jirgi, za ka iya zuwa Niger State.
Na gane.
Kamar yanzu ni tunda na kafa irin abu haka, rabi da zamana zai koma a can ne. Kuma ina son in inganta gari na, so duk wanda ya zo Abuja bai ganni ba, ka zo so ɗaya, so biyu, so uku baka ganni ba, za ka koma can ka je ka gani.
Haka, ƙwarai ƙwarai.
So shine.
To alhamdulillah. So gaskiya wannan abu ya yi kyau sosai. A ƙarshe za mu so ki faɗa mana irin nasarori da kika samu a rayuwarki dangane da wannan sana'ar da kike. Amfaninsa shine mu nuna ma musamman mata na gida muhimmancin kama sana'a da kuma irin nasarar da mutum zai iya samu idan ya riƙe sana'arsa da kyau bil haƙƙi da gaskiya.
Gaskiya dai, to be honest, in fara da godiya musamman ma Ubangiji. Sannan mijina da kansa da ya bani, ya rufe kunninsa akan duk wani abu da za a faɗi mishi akan o tunda da girmansa da matsayinsa, ai matanka tana fitowa tana sayar da kayan mata and everything. One of the reason da yasa na pushing to in samu wasu qualifications ma saboda wannan maganan kayan matan da ake shaming a kai. Hada shi dalilin da yasa I study a lot. Sannan ta qualifications, ta su nasarori da na samu, banda su award award da na samu. Kana zaune wanda kake tunanin ba za ka taɓa ganin shi a rayuwanka ba, a dalilin abin da kake yi zai zo har gidanka yana neman abu da kai. Wanda baka taɓa tunanin za ka gani ba sai dai a TV, za ka ga ya zo inda kake yana neman abu da kai. To kuma wannan abin, banda in ma Allah godiya, ba abin da zan yi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ai mutane da yawa na saman ma aiki dalilin wannan sana'a. Wannan dalilin kaɗai ma yana sa ni cikin farin ciki. At least na yi providing ma wani hanyar da zai ci abinci.
Sosai.
A ta dalilin abin da mutane suke gani kamar shaming ne ko abin kunya ne. To gashi nan dai ta dalili mutane da yawa mun saman ma aiki. Kuma a wannan dalilin za mu buɗe wuri a Niger State, za mu samar ma mutane da yawa kuma aiki. Because ina da inda zan buɗe a Abuja, amma ban sa shi as project ba, ina son in fara da Niger State Saboda in yi ƙoƙari in taimaka a wurin abin da gwamnanmu ya yi.
tukuna.
So gaskiya banda wannan Nasarorin da zan gaya maka, ban da wani abu da zan gaya maka.
To alhamdulillah, mun gode sosai da wannan dama da kika bamu, kuma mun tattauna sosai sosai. Kin ba da ilimin muka da dama kuma kin ba da shawarwari. Muna godiya da wannan dama da kika bamu muka tattauna da ke, kuma da fatan in muka ƙara neman wata daman za a ƙara bamu dama mu zo mu tattauna.
Insha Allah.
Mun gode sosai.
Insha Allah, kowane lokaci.
Masha Allah. To Masha Allah.
Yawa, na gode.